Su dai Benin sun rena mutane hankali, sun rena wayan mutane. Kuma pipeline, tun da Allah ya riga ya kawo lokaci, arziki ya dawo a Nijar. Wallahi shugabannin ƙasashenmu na Nijar su yi nisa da haraka Benin. Ni tun da za a buɗe wannan abu bai taɓa kwanta min ba, ban taɓa yarda da abin zai tabbata ba. Kuma abin da aka na san da wuya shi yiwu, saboda shi dai Talon karan farauta horon shi na. Kuma an nuna mana ga hili baya da abin da yake sai abin da Macron ya ce. Tunda yanzu shekarar ranar Litinin an ce yana Benin. To kaka kenan duk abin da an ka tsara mai shi na yake yi. To ya za a yi kai guda da maƙiyanka da kayan hwada da komi ya zaka bakin katangarka, bakin katangarka, bakin ƙofar ka, kai ko kana cikin gidanka. Ya za ka ce ka ba maƙiyi amana ka buɗe mai gidanka shi shigo? Ya za a buɗe iyakan Nijar da Benin? Ba shi wa buɗe iyakan Nijar da Benin haɗari na. Allah ya kare mu, Allah shi raba mu da wannan haɗari. Kuma mai cewa Nijar ba ta sai su muka waya ga maƙiya. Benin maƙiya ne. In ku abin bai shahe ku, mu ƴan uwanmu, ƴaƴanmu, jikokinmu, rashin magani likita sun halaka, an kashe, sun mutu. Muna da yare da suka mutu hospital national. Wanda bai san da wannan abu ba, wanda ai in mai ɗaya ya mance, mai in mai ya mance, mai ɗa bai manciya. In Talon ya mance, mu ba mu manciya abin da ya mana da shi da tsohon mai tangaɗin ga na Najeriya. Ya za a yi a ce mutane sai ra'ayinsu ya himu da nan da ƙasa mai jagoran ƙasa abin da ya hango. Ku yan horar hula da yan abin gashi, yan journalist, ku ba ku hangowa. Mutanen da sun ka shirka mana ta'adi, sun ka so wargaza mana ƙasa, sun ka so wargaza mu gaba ɗaya, su shahe mu. Ku to don pipeline, barin pipeline Nijar ta zamana lahiya bai yi zama na alheri ba. Talauci kun kai tsammanin zai kashe mu. Duk masu dibin za a zama da talauci, wallahi ko da gidana yake karya na, Nijar ba ta talauci har illa masha Allah. Kuma Allah ya raba mu da talauci. Abinda Allah ya sauƙa mana da shi ana iya tahiya da ƙasar ga, kuma za ta tahi ƙasar ga har illa masha Allah. Mutane su ba kansu lahiya da kuɗin komi. Kuma abin da ya kamata jagoran nan ƙasar ga su dibi inda ya kamata a juya pipeline ɗin nan, duk inda ya kamata a kai shi. Amma yanzu a yi ƙa'idodi fiye da na Benin, a yi ƙa'idodi fiye da na shugaban ƙasa, ko da kai ko da wa za a magana, a yi ta magana wadda za ta kai maganga. Don mutanen banza sun ɗauki siyasa Faranshi ta fi ƙasashen mutanen banza na su Patrice da sauransu. Kai yanzu su Alasan ka ce ma mutum abu a ƙwarai na ko Tinubu. Haba, balle wancan da an ka kora na Senegal. Salamu alaikum, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Ne ga alama dai an kai petit résumé, vraiment shirin Benin da Niger abu ne mai kwa su alama kamar sun rena muka gani na ba. Déjà an yi gardama île de l'été, an kai gardama, donc premier coq entre les deux pays, île de l'été, takota ta muta takota sai an ka ko an gashi. Yanzu chemin de fer na Bolloré shi ma sun ga dabibe shi ba san shi ne na shida. Yanzu kuma ga sun kuma ga rappel, ça fait trois fois quoi. Entre les trois, l'île de l'été et chemin de fer Bolloré, pipeline, sans compter les petites affaires, kwana biyu, kwana uku abawan kashi, kwana uku abawan gado kashi. In ka je kai accident ko kai kaza kan ga ko kun ka ɗauko kaya nan bakin walakanci iri iri iri. Vraiment alama akwai alamari ne kwa, akwai alamari ne. Dama dama kwanakin ga da an ce ba a buɗe, ba buɗe iyaka, ba buɗe, sun kawo sanin darajar mu. Amma sun muna fa sai sun ga an ki buɗe frontier, sa san mu kowa ne kwa. An fi san ana iya rayuwa ba su ba, ana iya rayuwa ba su ba, amma gaskiya akwai lakanci ba.
Matsalar wuta da Najeriya ake jin jita-jita tana za ta katse mu wuta da mu da Benin da Togo. Yakan iya kasancewa. Ai a yanzu ma wutar suna ba da suna cirewa ne. Wajen Yamai, Doso, Tawa, abin da ya kasance kullum kullum suna cikin coupure. Yamai Suka ce kamar ma an sama mutum serum ne, ba da wuta ya zama kamar an sama mutum serum. In aka cire minti 30 a maido minti 10. Nuna wajen da dama. An yi ta muhawara bisa kan zancen wuta. Musamman bayan zawai shugabannin CNSP. Mun yi ta ba da muhawara. Wa'ansu an kwatanta yin su, amma mun gani har ƙarshe har yanzu ba a yi ba. Misali, Soraz mun gayi tun lokacin da aka kafa ta, ta fara aiki 2012, 2012, take da wuta wadda ta yi yawa, tana tahiya kullum a iska. Sun ce wutan nan tana isa jihar Diffa, jihar Zinder, jihar Maradi da jihar Tawa gaba ɗayansu. Kuma wannan wuta babu coupure ko ta minti ɗaya a shekara, sai da za a gyara Soraz, za a wanke injina a gyaggyara, za a cire misali daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 11 na rana, shikenan a maido wuta. Shekara ake ba a cire wuta ba. Muka gaya ma 'yan CNSP a yi ƙoƙari wutan nan a jona, an yi installation, an kafa, ake ce musu da Hausa, poteau-poteau, tun daga nan Zinder sai zuwa Tawa, sun bi ta Illela Umani. Amma jona wutar ba a yi shi ba. Mun gaya ma 'yan CNSP ma'aikata, akwai ma'aikata 'yan tarayya ne mafi yawa a kowane matsayi, manyan ma'aikatan wanda tarayya ta kawo ne, saboda tsawon shekara 13 mutanen suka yi mulki, duk inda da wani matsayi nasu ne suka kai suka sa. In ba a sauya su ba, suna yin kamar suna tare da wannan gwamnatin, amma ta'addanci suke. Na san an zo a ce a jona, su ce ko wani ƙarhe ya lalace, sai an kawo shi, an yi oda daga ƙasashen waje, asalin kuma an rihe iyaka ba an iya kawo shi ba ko wani abu. Amma jona ba ta gagara a ce yau wata wajen kusan 10 da ake da wannan buƙata ya zamanto ba a yi ta ba. In an ba mutane umarni ba su yi ba, a hudda su a sake wa'ansu, ko a kirawo wa'ansu masana a ɗora su a bisa abu. Wannan ɗaya ne. Na biyu, mun ba da shawara kahin wani barrage de Kandadji ya kasance, kahin a zo a gina mu centrale nucléaire ko makamashi da ake cewa na nucléaire, kahin wata wata ana iya a kafa centrale mai aiki da gas, bata wuce wata 6, wata 6 yayi yawa. Centrale mai aiki da gaz a kafa ta daga nan garin, duk Nijar tana samu wuta daga nan Damagaram. Inda Soraz ta kafa, a zo a kafa. Dan in gidan da Soraz ta yi wurin makamashin wutar ta na gas, duka bai wuce metar 15 ko 20 bisa kan metar 10. Dan injin da ke ciki ɗan ƙararrami, ba wani abu ne ba. Ya isa ya ba Soraz gaba ɗayan ta wuta, yake ba har Agadem wuta. Ya kasance duk station de pompage da adda kwai a tsakanin wa'annan wurare, da wannan wuta suke aiki. Amma duk da shi suna da wutar da tana iya ba jihar mu guda huɗu wuta gaba ɗayansu, da ƙauye da birni da ƙauyensu. Kuma wannan gas in yayi yawa, mun gaya musu, mai yawan lokaci in yayi yawa buɗe shi ake a watsa a iska don baƙin ciki. Don muna da gas wanda baku da tsammani ko gwamnati mu bai da tsammani a cikin ƙasa. Muna kira da babban murya, kahin a je a yi wani abu, ana wani a yi panneau solaire, a yi menene, a yi menene, ga wadda take a aje, a aje. Duk da mun ba da shawara akwai Sonichar, gawayin da adda akwai a Sonichar, a shekara 200 Nijar bai kariya. A shekara 200 a bisa wurin ana iya kafa wani kamfani, a ƙara wani kamfani, a ƙara wani kamfani, su zama biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wanda sai sun isa ƙasar Nijar ta sai da wuta a ƙasashen waje. Duka ba a kwatanta ba. Na ji ma a ƙarshe sabon shugaban da aka aika a Sonichar, wai ya koma Yamai da zama, bai iya zama a Tchirozérine, da shi da wanda aka, Bari abin akwai takaici, akwai bincike a cikin wannan abu. Ne shawara mai kyau wadda takaitatta ce, ba a je ba a dawo ba, an ce da kaka aka yi haka kai haka. Wannan ita ce a kafa central ta gas. Ko ma me za a yi, ko da wa'ancan daga nan zuwa wata 3 za su kare ko wani abu, a ɗauki matakin wannan a kafa shi. Wuta batta yawa, a kai a rinka ba ɗan Nijar wuta kyauta. Menene menene? Wannan ɗaya ne. Na biyu, duk ƙasar da take da 'yancin kanta bai dace ba a ce tana kwankwanto da wutar wata ƙasa sai daga wata ƙasa a bata wuta. Mun yi ta faɗi tun lokacin kahin ma 'yan tarayya su zo mulki, da 'yan tarayya suka zo mun faɗi, ba a saurare mu ba. Sai da aka yi wannan takunkumi, Nigeria ta katse wuta, mutane suka ga a wannan magana akwai ta. Baka zama ƙasa kana da 'yanci kace baka da wuta. Kuma wuta ta zama makamashi, ta zama cibiye ko tushen arziki na ƙasa. Idan buku da wuta ko makamashi naku na kanku, ko kuma buku da shi mai arha kuma a koda yaushe akwai shi, to ci gaba yana wuya. Yanzu a nan aka rage kuɗin farashin wuta ko aka ba mutane kyauta, ma'aikatoci biya za a wasa. Kowa sai je so wata ɗan mace mai yin tumatir na kwanko ne ko na wani abu, mai yin garin wane ne, mai yin mene, ma'aikata su samu, mun yara su samu aiki, mutane su jari na kasuwanci, a kawo kamfanoni, ya zama to muna iya saida ma Najeriya kaya. A yanzu Nijar ba ta iya saida ma Najeriya kaya saboda su a can wuta banza suke sha ko arha take farafar abu a bisa gare mu. Duk abin da zaka yi, kuɗin da za a biya na wuta ya yi yawa, ya ƙazance. In ka sa hannun jari a wani abu, asara ce zaka yi. Kan na akwai jangali namu, shi ma ya yi yawa, ya yi wuce hankali. Abin da muke so a gane, mutanen da suka yi mulki kafin wannan lokaci na CNSP, horon shi ta rinka sa su su rinka yin yadda za a yi mu kasance a cikin matsiyacin talauci, baƙin talauci, yadda in ma akwai wata rigima ban mu iya zabura mu yi gwagwarmaya wadda ta wuce rabin ini ko ini guda. Kuma aka kama kamai irin na polis da abin da an kama mutum ɗaya, biyu, uku a cikin ku, aka ga aka liƙe shi kenan, kowa koma gida ya kwanta. Kana tsoron a kama ka, jidali ya samu iyalinka, abin da za a ci a sha babu. Don wannan tahiya da suka yi a yanzu a sauya ta, sai CNSP ta ɗauki mataki a rage kuɗin wuta, a rage kuɗin ruwa, a rage kuɗin sadarwa da na yanar gizo. Sun yawa, sun tsadance. Kai duk ma'aikata gidan IRM na ake cewa ARMP, ma'aikatar da ke kula da kamfanoni na sadarwa, ma'aikatan gaba ɗaya Madam Beti ce ta yi zama a can. Ma'aikatan gaba ɗaya 'yan uwanta ne, 'yan tarayya ne. Tsawon shekara 13 da take a wannan wurin, duk wani wanda ba nata ba an hudda shi, duka mutanenta ne. A kore su, in ba juya ba aka juya aka sake su, wallahi duk abin da za a yi banza ne. Yanzu aka ce ma ka sa jika guda a Airtel, an baka jiga guda, ranar da adda bonus kenan kana da jiga 2. Wallahi wallahi in ka yi sa'a, in dai kana sadarwa, in ka yi sa'a zai yi rabin ini, in ka yi sa'a zai yi rabin ini. Wani ya yi kwana guda ko kwana 2 ya ƙare. A ina aka taɓa yi? Wallahi Nigeria na tahi nan da wata 3 na shi Sokoto, a sannan naira tana 2,000 ko da 800 ne. Wallahi wallahi naira 350 aka ce in sa, aka bani jiga guda wata guda. In na sa naira 3,500 za a bani jiga 10 sai na yi wata guda. Wannan jiga guda da aka bani, na yi ta buga ta, na yi ta buga ta, ina ganin kwana 3 zuwa na 4 na huto daga Nigeria, ban cinye su ba da na huto.
Nan yanzu da ka sa kawai da ka juya, ka juya ya ƙare. Mutane matsalar abinci suka yi, matsalar kula da lafiyar iyalin suka yi, matsalar kuɗin lakwal na 'yan yaran suka yi, matsalar ruwan sha nan Damagaram da ma sauran wurare. Na ji Arlit ma suna da matsalar ruwa, matsalar ruwan sha. Kai kai, abin ya yawa. Tun da aka yi wannan abun mutane suka jure. CNSP, ku ɗauki mataki, ku kawo sassauci, ku nemo abinci a raba wa mutane kyauta, ku nemo mataki da dokoki, ku sabke kuɗin wuta, ko da daga baya zai zamanto gwamnati zai rinka ba Nigelec kuɗi a ɗauke ma mutane matsalar wuta, a ɗauke musu wannan yauni da Allah. Ni ya kai wannan nuna ke cewa kira ne na yi, zan ci gaba da ba da bayani. Matsalan wuta, Barrage de Kandadji an ka ba da wa'adi a cikin lokacin da aka yi juyin mulki wannan shugabannin CNSP suka zo, aka ce kahin watan February na wannan shekara an kare da aikin Barrage de Kandadji, an samu wuta. Yanzu ga ya Fabrairu ta wuce, Mars ta wuce, Avril ta wuce, ga mai ta sa kai har ta yi kashi 1 bisa 3. Wannan wuta ba ta kasance ba. A binciki me yake faruwa. Na gaya muku dukkan ma'aikatan da kuka sani a kowace ma'aikata, musamman wurare inda ya zamanto ma akwai wani albashi mai muhimmanci da wani samu kashe maraba da ake yi, akwai samu. Wallahi duka 'yan tarayya ne gaba da baya. Kuma aikin da suke su mahi yawansu lissahin su ya ɓace. Wai a yanzu ana zancen 'yanci, 'yanci na duka 'yan Nijar da duka ƙasashen AES, kai da ba duka baƙar fata. Wa'annan mutanen suna koko wasu yanda za a yi su komo mulki ko yanda za su yi su ɓata wannan tahiya suke. Ni ban taɓa ganin jahilci irin wannan ba. Kuma wallahi 'yan Nijar mun sawaya, mun zama wani abu da abin mamaki. Musuluncinmu na ƙarya ne mu ma bisa kan wa'ansu abubuwa, musamman wurin 'yan bariki. Wallahi duk musuluncin 'yan bariki kawai 'yan ta'adda ne mafi yawansu. Menene ta'addanci? Shine kowa yake aiki wai kan shi yake dibi, shi ne zai samu. In ba zai samu ba to ka kowa ya samu, ka ƙasa ta amfana. Wannan tun fil azal da aka samu 'yanci na 1963, da 60 dai, wa'annan mutane duka zan wanda suka yi kowa lissafin mafi yawa abin da zai samu yake. Abu ɗaya zan ba da misali, akwai dubunnai. Daga 1963 ina tsammani, ƙasar Rasha ta sa ko ta ba da dama ga duka ƙasashen da ake cewa ƙasashen tiers-monde ko ƙasashe masu tasowa ko ƙasashe masu talauci, gaba ɗaya wa'annan ƙasashe nan nahiyar Afirka gaba ɗayan mu, America Latin, America waccan ta kudu, gaba ɗayansu Rasha ta sa bourse 2,000 ga kowace ƙasa. 2,000 duk shekara. Bakin abin da suke buƙata, ku biya kuɗin jirgi na yaran su tai su ga musu masabki a can, su ci abinci da yan da karatun su, in za su komo ku biya musu kuɗin jirgi, ko da ba ku ba su ko dala ba na bourse da ake cewa. Amma ku musu tanadin bourse ɗinsu, in kun aika musu sun karu, in ba ku aika musu maza maza su yi karatu, suna da komi da komi. Wallahi wallahi in ba dai ban sani ba, kan in yi rantsuwar da ba ita ce ba, saboda ban zauna a ma'aikatar da ake ba da wannan abu ba. Amma Nijar ba ta taɓa aika mutum 200 a shekara guda ba. A aika mutum huɗu, mutum 14, mutum 24, mutum 35, mutum 50. Kai ban ce ba Nijar ta taɓa aika mutum 60 a shekara guda. Wallahi wallahi ka bincika zaka gani. Kuma Wata shekarar ma aka yi wa iske ba a taɓa aika ko mutum guda ba. Don baƙin ciki, wai ma'aikatan da takardar ta zo a gare su suka ga su bisa amfana da ita saboda bisa wani nasu da zai tayya, kawai su ɓoye labari. Sai ana sauran kwana guda ko rabin ini wannan abu ya ƙare, a huɗu a kafa takardar. Wata ran kuma ba a ma kafawa, kawai shi kenan an sha. Abin da ya sa na san wannan bayani, abokina wanda muka tasa tare, muke zama ɗaki ɗaya tare, ya samu bourse ya tafi Rasha. A Ukraine ya karatu, University Ukraine, satin nan ƙasar Rasha gaba ɗaya haɗa take. Sai ya ga a inda suke university ta Ukraine, 'yan Mali sai ka iske mutum dubunnai, 'yan Burkina mutum dubunnai, 'yan Togo, 'yan Benin, 'yan Cameroon, 'yan ina ne, 'yan ina ne, dubunne dubunne. Su duka 'yan Nijar tun daga aji na farko har zuwa na ƙarshe, gaba ɗayan su aga masu a cikin wannan university ba su wuce mutum 100 ba. Ya ce mun da ya bincike su 'yan Nijar da suke gaba ɗaya a cikin Rasha a wannan lokaci da ya zama shekarar 4 a can, ya ce su duka ba su wuce mutum 300 ko da 50. Don baƙin ciki ya je ya tambaya a wurin shugaban ma'aikatarsu me ya faru wannan matsalar. Suka ce mashi a su suna sa sun ba da dama kowace ƙasa ta kawo yaro mutum 2,000 a shekara. Ƙasar Nijar ce bata aiko mutane, su ba daga lahinsu ne ba. Da ran shi abokina ne yanzu da zai iya kirawo shi in ba shi hanya ya yi magana, ku saurare shi ku shi. Don irin wa'annan abubuwa dubunne ne suke faruwa a Nijar tun satin nan har yau, kuma har gobe in ba a yi maganin wannan abu. Don ta'addancin yayi yawa. Zan kasa wannan vocal vocal saboda na yi magana, na ɗauki lokaci da yawa. An tuka warware matsala ta makamashin wuta a cikin gaugawa guda ce, wannan ta gas. A tattara injiniya injiniya, a ba su wa'adi, a ce masu kawai su ake nan da wata 6 ya zama to wannan wuta ta yi aiki, shi kenan ƙari. Kuma wannan wuta ta Soraz, a kirawo injiniya injiniya wanda suke abin ga, a ce an ba su kwana 3, in wutan nan ba ta yi ba za a kai su a rihi. Zau ga in a rabin ini ba a sa wannan wuta ba, haɗa wayoyi zai zama tashi hankali.